Wa ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 17 ga watan Rabiul Akir, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 12 ga watan 11 miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafi muna Sharhul Kaba'ir, littafin da a Sheikh Muhammad Salu Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala ya wa sharhi ga littafin Al-Kaba'ir na Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala. In ba a manta ba, a wancan satin mana shafi na 78, shafi na 78, mana cikin babi na takwas, mana cikin babi na takwas. Mun shiga inda malam yake mana bayani akan saba ma iyaye. Mun karanta faɗin Allah maɗaukin sarki na farko, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Za mu tashi inda mala ya ce wa qala Allah ta'ala anishkur li wal walidayka. Haka ne? Na'am. Yan uwa, muna magana akan iyaye, kun san manyan mutane kenan. Musamman ayan da muka karanta na farko, ayan ta nuna mana cewa lallai iyaye suna da babban matsayi, kamar yadda za mu ji a ƙarƙashin wannan babi. Waƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Anishkurli, ku gode mini, walu walidaika, kuma ka gode ma iyayenka, ilayyal masir, Allah ce a gare ni makoma take. Ilayyal masir, a gare ni makoma take. Kun ga Allah ya ce ku gode min, kuma ya ce ka gode wa iyayenka. Allah ya gwama godiya gare shi da kuma godiya ga iyaye. Fanzur rahimakallahu, mala ya ce ka kalla ka duba, Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka rahama. Kaifa urna shukurihima bi shukurihi, ka kalli yadda Allah ya gwama gode musu da kuma gode masa. Ku kalli yadda Allah ya gwama gode musu su iyaye da kuma gode masa. Qala bin Abbasin radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yadda ya ce, salasu ayatin, ya ce ayoyi guda uku, salasu ayatin, ayoyi guda uku, nazalat makarunatun bisalasin, ya ce sun sauka ana masu gwama su da kuma ayoyi guda uku, haka suka sauka. Na farko ya ce la tuqbalu minha wahida, ba a karɓan ɗaya daga cikinsu bigairi ƙarinatiha, ba tare da ‘yar uwarta ba da aka gwama ta. Ba a karɓan ɗaya ba tare da ɗaya da aka gwama ta ba. Ihdaha, ɗaya daga cikinsu, ƙaunullahi ta'ala, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce a ɗe'ullaha, ku yi wa Allah biyayya, Wa ati'ur rasula, kuma ku yi wa manzon Allah biyayya. Suratul Ma'ida. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Faman ata Allah walam yati rasul lam yaqbal minhu. Duk wanda yi wa Allah biyayya amma bai yi wa manzon Allah biyayya ba, to ba za a karɓa duk abin da ya yi ba daga wajensa. Duk wanda ya wa Allah biyayya bai wa manzon Allah biyayya ba. Na ƴan Kala Kato, ƴan Kala Kato me suka ce? Suka ce ba su yarda da hadisai ba, ba su yarda da komai ba sai me? Sai Alkur'ani, wanda shi ma ɗin ba su yarda da shi ba. Saboda babu mutumin da zai fahimci Alkur'ani sai ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka fahimci maganganun Annabi ba sai ta hanyar sahabbansa, yadda Allah ya tabbata a gare su. Ba za ka fahimci maganin sahabbai sai ta hanyar tabi'ai. Ba ka iya gane maganin sahabbai sai ta hanyar tabi'ai, ko ba ka samun maganin wani sahabi sai ta hanyar tabi'i. Haka abin ya dinga tahowa har zuwa gare mu. To sai aka waye gari ka ce baka yadda da me ake nufi da hadisi. Wannan shine jahilci na farko da ɗan Kala Kato yake da shi, da ya ce wai da Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, to da wani hadisi ne kuma bayan Alkur'ani zai imani? Wai abin da ake nufi kenan, wani hadisi ne, wani magana ne kuma bayan Alkur'ani za ka yi imani da shi? Da aka hadisi aka ce, da aka babu wani hadisi kawai. To kaga wannan bakin jahili kenan. Amma mutumin da yake da wayewa ai ya san cewa ya kamata fahimci ma me ake ce ma hadisi. Malamin da ya amince da shi a matsayin malaminsa da ke koya mai bakin Kur'ani da fassara, za ka samu malamin ai sai ya yi bayani, in ya karanta fassara sai ya yi bayani. To wannan bayanin na malamin kuma shi ya yarda da bayanin malaminsa, amma karantar da Alkur'ani da Annabi ya yi da bayanin da Annabi ya yi game da Alkur'ani ɗin wanda sahabbai shine suka rawaito da ake cewa hadisi, shine shi bai amince da na sahabban ba, da wanda Annabi ya sahabbai suka ɗauko bai amince da shi ba, amma ya amince da nawa? Na ƙato. Eh, gaskiya kenan, shi ne ai Kala Ƙata kenan ko? Allah sawaƙi. Da ka iyaye suna da matsayi. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya kawo waɗannan maganganu, ya ce to ga waɗansu ayoyi guda uku wanda aka kawo su suna alaƙa da juna, wanda ba a karɓan ɗaya ba tare da ɗaya ba. Daga ciki ya kawo mana yi wa Allah biyayya bai karɓuwa sai ka yi wa manzon Allah biyayya. Asaniya ta biyu, ƙaunullahi ta'ala, shine faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. Ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. Kenan idan kai sallah baka kana da nisabin zakka baka bayar ba, an karɓa sallan ko ba karɓa ba? Ya ce faman sallah, wanda ya sallah, walam yaski bai yi zakka ba, ko yuzakki bai yi zakka ba, lam yaqbal minhu, shi ma ba za a karɓa ibadarsa daga gare shi ba. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce, saboda a haɗe suke. Yadda sallah yake rukuni daga cikin rukunan musulunci, haka ma zakka take rukuni daga cikin rukunan musulunci. Sai dai mun riga mu tattauna wannan matsala, mala ya mana bayani a baya ko? Ya mana bayani a baya, ya bambanta mana maganan ba da zakka wanda bai bayar ba, musamman wanda muke karatu da su a wancan masallaci na Yanya na Alfi'ul Muyassar. Shi malam a can yayi mana bayani dalla dalla wajen bambancin dalilin da ke sa wanda bai ba da zakka ba yake kafirta, da kuma dalilin da ke sa wanda bai ba da zakka ba yayi laifi an ba da a ce mai kafiri ba ko? Ya mana bayani. A salisa na uku, ƙaunin lahi ta'ala, shine faɗin Allah maɗaukin sarki, a nashkur li, ku gode mini. Wannan godiya na aiki ake magana. Kalman ashukuru ana nufin godiya na aiki, ba godiya na fatan baki ka ce na gode ba, a'a, ka yi aiki da gabanka don nuna godiya ga ni'iman da Allah ya maka. Shi ake magana a nan.
Shi yasa Allah ce i'malu ali Dauda shukura. Iyalan Annabi Dawuda, ku yi aiki don godiya, ku yi aiki don godiya. Sai ya kawo kalmar shukura don ya nuna abin da ake ce ma shukur shine ka yi aiki don ka nuna godiya ga Allah akan wata ni'ima da ya maka. An gane ko? Da ka da kalmar a shukur ya zo, ma'ana ana so kai wani aiki ne. Wal walidaika, da kuma iyayenka. Kun ga Allah ya ce a gode mai kuma a gode wa iyaye. Kenan idan muka fahimci kalman ashukuru shine kai wani aiki don gode wa Allah akan ni'iman da ya maka, to ashe kalman ashukuru shine kai ma iyayenka wani hidima akan su ma abin da suka yi maka. Kai musu wani hidima lokacin da kake bukatan taimakon su, sun taimaka maka iya abin da za su iya. Uwa ta taimaka ma wanda ita kayi rayuwa tare da ita tsawon lokaci bayan ɗaukan ciki na wata 9, sannan ga shayar da kai wanda akalla in aka haɗa ya kai shekara 2 akalla, ko mu ce ga wanda ya ainihin cika shekarun shayarwa da yaye shekara 2 cir tana fama. Ba wai shekara 2 ɗin nan ana magana na yaye ne, amma daga nan har ka kai shekara 10 haka balaga ai tana fama da kai ne. Haka shi ma mahaifinka, rashin lafiya, tufafinka, wajen kwana, makarantanka, waye, musamman kalli halin da muke cikin da harkar karatu ya tsada, ya dagule, ya dagule, ya dabarbarce gaba ɗaya, kuma ya yi tsada. Idan kana so ɗanka ya ɗan sami ilimi mai gwaɓi mai ƙwari da za a ce eh ya ɗan fahimci inda aka dosa, to sai ka kashi private school. Private school ɗin nan kuma yanzu ba maganar tarbiyya ake a wajen ba, ba maganar tarbiyya, kai ma baka kallon tarbiyya. To wanda yake da akwai tarbiyyan ma wanda yake da alaka da addini akwai tarbiyyan a ciki, shi ma ɗin fa zugugu za ga an zuba kuɗin. Ire-ire iri na irin ka irin mu irin su ba za su iya ɗaukar 'ya'yansu kai wajen ba. Da haka dole ka ɗauki ɗanka kai makarantar gwamnati. Idan ma a angonku za a kai makarantar kuɗi, za ka samu shi ɗin ma dai kuɗin ne, kuma ba dole bane ma abin da ake nema a samu, ba dole bane. Yau mun kai matsayin da makaranta in namu ne aka ce barka kai kishi ka kai ɗanka makarantar da yake namu ne, to la sai dai kawai ka daure ka ci gaba, amma ba dan kana so ba, dan abin da kake so za ka samu ba ka samu. Yaron abin da ya kamata yaro ya ba zai ba. A abin haushi, aikin da ya kamata a koya ma yaro a makaranta iya kullum sai a baya yaro aiki a kawo shi gida wai iyayen da su yi masa. A to idan iyayen da su yi masa, to me amfanin kai shi makarantar kuma su dinga biyan kuɗi zugugu? Sai su zauna su karantar da yaran su. Aiko maganar littattafai ne, in na je kasuwa sai littafin da ake koyawa ba da a sai da mun ba, dole sai wanda yake da makaranta. Kun ga da a sai da mun, sai zan karantar da yaro na. Yau a ce homework, gobe homework, ba ɗaya ba, homework, homework, homework. Wannan class work ne da ya kamata a nan ya kamata a koya ma yaro iya, wanda in yaro zai iya homework ɗin da kansa, sai ka samu aikin da ya kamata ya a makaranta sai a bashi ya kawo gida. Daga kai har uwar, idan aikin da aka bayar kuma ba ku san gaba ko baya ba, sai a haɗu da yaron duk sai a dagule, a rasa ya za a yi. Saboda asali inda yaron ana koya mai wannan abubuwan, wani abun ba kawai in ka ɗan haskaka mai zai ga wani abun da kanshi ya riga dama iya, zai iya baka labari ya ce ai an ce mana kaza, an ce mana kaza, an mana kaza, an mana kaza. To kai ma tun kana da experience akan abun, gwargwadon labari kana iya fahimtar a to ga yanda za a yi ila kaza din, ka kalli kaza ka gano ila ka iya dan taɓuka wani abu. To shi ma ba koya mai ba, kai ake so ka yi, kuma aikin na makaranta ne. Da sai ga yaro ya gama bai iya rubuta sunansa ma, ba zai iya rubuta, bai iya rubuta sunan mutane ba. Ma'ana ga dai abubuwan nan. To amma haka iyaye suke hidima, suke buga-buga su tara kuɗi su sa ka a makaranta don ka yi karatun ka zama wani abu. Mafi yawancin mu a nan irin gatan da muke ma 'ya'yanmu, inda mun samu wannan gatan da ba a nan muke ba fa. Mu da mun samu wannan gatan a wajen iyayenmu, da ɗaiɗaikun ban samu wannan gatan ba, da ba a nan muke ba, da mun wuce nan in ba mu samu ba. Amma kallon da muke ma 'ya'yanmu hidima, faɗi tashi, yaro bai da lokacin kansa. Gari ya ya tafi boko, ba zai dawo ba sai kusan la'asar, ƙarfe 3 da wani abu ya dawo, yana ɗan wanka, yana ɗan cin abinci, a ce 4 ta yana 4 sai islamiyya, bai dawowa sai 6, in ya dawo kuma yana gida. Dama yamma ya riga, musamman yanzu da lokaci ya canza. Ranar Asabar kuwa in ya fita aka ci kila yana hadda, ba zai dawo ba sai ƙarfe 5. Tun ƙarfe 7 ko tun ƙarfe 9 in yaro je makaranta, ba zai dawo gida ba sai ƙarfe 5. Lahadi ma haka.
To ire-iren kaga duk wannan gatan da yaran suke samu, kai baka samu ba. Kuma ga Allah maka basira, ga ka da basira, ga ka da ƙoƙari, ga ka da juriya. Da ka sami irin wannan gatan, da ba ƙaramin mutum za a yi ba. To amma kai baka samu ba, amma ka zo kana ƙoƙarin me su zama wani abu. To a ce kuma yaro ya tashi a wannan, kuma bai san lokacin da yake buƙatar taimako ya taimaka maka ba. Akwai lalacewan da ya kai wannan? Yaushe Allah zai ƙyale wannan abin ya tafi haka? Allah sa mu dace. Walidha qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ma na tsallake ko, faman shakara la wala yashkur liwalidayhi lam yaqbal minhu. Duk wanda ya gode wa Allah amma bai gode wa iyayensa ba, Allah ba zai karɓa abin da ya ba. Gaskiya ne, da mu karanta hadisi. Shi yasa malai ce waliza qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ne ma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ridallah fi ridal walidain, yaddan Allah yana tare da yaddan iyaye. Ma'ana idan iyaye suka yarda da kai, to Allah ma yarda da kai. Idan kai wa mahaifinka abin da ya ji daɗi, ka faranta masa rai, to a ranar shi ma Allah yana farin ciki da kai. Idan ko Allah ya zama yana farin ciki da kai, to waye isa kuma ya maka wani me? Kuma akwai abin, akwai gata, akwai matsayin da kake da ya kai wannan? Allah yana farin ciki da kai, aka dace duk abin da ka gaya ma Allah a wannan halin da yake farin ciki da kai, magana fa ya ƙare. Ka kalli tsakaninka da iyalinka mana, da yaranka. Matarka idan kana cikin farin ciki da ita, kana cikin jin daɗi da ita, ma'ana sakamakon ta maka wani abu da ta faranta maka rai, idan kana da hali, me za ta nema baka bata ba? Ɗanka idan ya maka abin da ka ji daɗi, me zai nema baka yi mai ba? Saboda me? Ya faranta maka rai. To ka kalli wannan, ka faranta ma Allah ne mahalicci. Kaga me za ka nema a wajen Allah, Allah bai maka ba? In dai yin haka shine karamci, akwai wanda ya kai Allah karamci? Wasu kuɗin lahi fi kuɗin walidain, hushin Allah yana tare da hushin iyaye. Ma'ana idan iyayenka ko suka yi hushi da kai, ko ɗaya daga ciki ko gaba ɗaya, to Allah ɗan uwa ka sani Allah rana yana hushi da kai. Komai zai iya ainihin faruwa da kai, zai same ka. Allah sa mu dace. Jiya muka yi darasi ko me jarisa babban masallacin ce muka ce me bambancin asukudu da kuma algadabu? Akwai wanda ya duba? Eh, me bambanci?
Algadabu yakunu min al-kabir ala as-saghir.
Na'am.
Wasukudu yakunu ala as-saghir faqat.
Na'am.
Yakunu ala al-kabir ila as-saghir, min as-saghir ila al-kabir.
Min as-sagir ila shine Asukudu kenan.
Kabiri faqat. Eh.
Amma shi algadabu fa min al-kabiri ila sagiri.
Eh, ko kuma min as-saghir ila al-kabir, ko kuma min al-kabir ila as-saghir.
Shi algadabu kenan.
Na'am.
Amma shi asukudu min sagir ne ila sagir kadai.
Kuma kawai min al-kabir ila Na'am.
Abin da yake magana shine idan aka ce algadabu, mu a Hausance duk malamin zai fasara maka asukudu da algadabu ma'anarsu ɗaya da Hausa, hushi, hushi. To na ce tun darasin da muka yi jiya, na ce tun kaga malam cikin siffofin Allah maɗaukin sarki, shi Muhammad Salihu Usaimin da ya zo sharhin bayanai cikin itiqad da ya yi na littafin Imam Ibn Qudama, tun ya kawo su guda biyu a matsayin siffofi na Allah, na ce to a Larabci suna da bambanci kenan. Sai ya ce to me bambanci? Na ce a nemo. To shi na ke maganan cewa idan aka ce algadabu, gadabu shine yana faruwa babba ya hushi da ƙarami, ko ƙarami ya hushi da babba. Amma idan aka ce a sukudu shine babba ya hushi da ƙarami kaɗai. Babba ya hushi da shi ake cewa me? A sukudu. In ka kalli salo da tsari na wannan hadisin, abin da ya nuna kenan, ridallahi fi ridal walidai wa sukudillahi fi sukudil walidai. Allah shine yake sama da kowa, sannan kuma sa kawo walidai wanda kuma duk wani wanda ya taso ƙarƙashin iyaye kuma yake kenan, abin daga sama ne zuwa ƙasa. An gane ko? Allah sa mu dace. To wannan hadisi, yan uwa, kaɗai wallahi ya isa magana cewa lallai iyaye ba ƙaramin matsayi gare su ba.
Idan Allah zai hushi ta dalilin hushin iyaye, ko Allah ya yadda saboda yaddan iyaye, siffan Allah ne yadda kuma siffan Allah ne hushi. Allah yana yadda kuma Allah yana hushi. Ya kamata ka san haka. To kakka yi abin da ko zai ja maka hushin Allah. Daga ciki shine saba ma iyaye. Kana gani yau ka isa iyaye ba ka sa su ma a lissafi fa. Daidai da kayan da ka siya kana ga to ai sun yi kwana biyu sun tsufa ai, da ka sai da sai musu kayan irin nasu na tsofaffi. Allah ya sa mu dace. Wani bin Umara, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda. Ƙala ya ce, ja'a rajulun yasta'dhinu nabi sallallahu alaihi wasallam fil jihadi ma'ahu. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman izinin ya tafi jihadi tare da Annabi din. Yana neman izinin ya tafi jihadi tare da Annabi. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, a hayyun walidaka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mutumin, shin iyayenka suna raye? Ƙala na'am. Sai Annabi ya ce, sai mutumin ya ce eh. Ƙala, sai Annabi ya ce da shi, fa fihi ma fajahidan ko fajahada, to ka je ka yi jihadi a wajensu, ma'ana jihadinka yana wajensu. Duk abin da za ka yi na abin da suke so na hidima na kaza na kaza, in kai wannan to kaman ka je jihadi ne kai ma. Mala ya ce makharajun fi sahihaini, ya zo ya fitar da hadisin a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Fanzur kaifa faddala birral walidain wa kidmatihuma alal jihadi. Yace ka kalli yadda Allah ɗaukin sarki ya fifita biyayya ga iyaye da ya musu hidima akan jihadi. Ai kun san matsalar jihadi ko? Na sha maimaita mana jihadi zurwatu sanamil islam ne. Annabi ne ya ce wa sahabbai ba zai gaya musu wa'insu abubuwa guda uku masu abin nan daga ciki. Bayan sun ansa a ciki, Annabi yake ce musu akwai zurwatu sanam, akwai a jihadi. Wannan shine zurwatu sanamil islam. Annabi ya ce shine tozon ɗaukakan musulunci. Yan uwa, abin da ke sa ka ga musulmi yana taka da ƙarfinsa, musulmi in yi magana a saurare shi, musulmi in yi kaza dole a kula da abin da yake ciki, wallahi jihadi ne. Dan jihadi shine abin da yake ɗaukewa musulmi ƙasƙanci da tozarci. Kafi ƙarfin ƙasƙanci, kafi ƙarfin tozarci. Saboda me? Saboda jihadi ke baka wannan dama. Amma kamar yadda muka sani, akwai tsare-tsare a musulunci wanda malamai sun yi rubuce-rubuce kuma sun riga sun yi bayani akan wannan matsala. Sannan jihadi shine aka ce mutumin da yake filin jihadi, yake dako filin daga, shi ba ma yaƙin yake yi ba, ba yaƙin yake yi ba, a'a, shi me yayi? Abin da ya shine yana riƙe da kayan yaƙi da makamai, ya je bakin boda inda abokanan gaba za su shigo cikin ƙasa, nan yake tsaro, yake gadi. Annabi da ya tashi ma sahabbai bayani da al'ummarsa gaba ɗaya, sai ya ce ba da ka samu lada na wanda ya kasance yana kan ribaɗi ba, ba da ka samu lada irin na wanda ya je wannan ba, sai idan ran da mutumin nan ya tashi ya tafi filin daga don ya tsare bakin iyaka don kada abokanan gaba su shigo, kai kuma kana gida kai alola, kuma daga nan ka ƙudiri niyya na azumi, ka kama sallah, kai ta sallah, kai ta sallah, kuma daga nan azumi ne, ba sahur ba shan ruwa, har sai ran da wannan da yake filin dagan ya dawo, sannan da ka samu lada irin nasa. Shi na Annabi ya ce cikin kowa zai iya haka? Magana shi ne babu wanda zai iya. Ko akwai wanda zai iya? Babu wanda zai iya. Abin da nake so mu gane a nan shine, duk da wannan matsayin da jihadi yake da shi, wanda har wanda kawai ba ma cikin yaƙi yake ake gwabza yaƙin da shi ba, a shi mai tsaro ne don kada abokanan gaba su kawo hari, aka ce ba za ka samu lada irinsa ba sai idan tiran da ya tafi kana nan kana azumi kuma kana sallah har sai ya dawo.
To na ga wanda yake filin dagan ake bugawa da shi. To duk da wannan matsayin na shi, ka kalli matsayin jihadi fa, wanda ya mutu a filin daga ba a yi masa wanka, ba a sa mai likafani, ba a yi masa sallah, ba a yi masa, duk ya wuce wannan. Shi matakinsa, lebul ɗinsa ya wuce wannan. Kai ne tukururu, kai da kake bukatan a yi ma wanka, a tsabtace ka, a sa ma likafani, a yi ma sallah don a nemi cetonka a wajen Allah, a roƙon ma gafara. Kai ke bukatan wannan, amma shi lebul ɗinsa ya wuce haka, matsayin shi ya wuce wannan. To amma duk da wannan, ku kalli a nan, sai Allah ya fifi, sai annabi ya fifita biyayya ga iyaye akan jihadi. Me fifitawa? Shine annabi ya ce yana da iyayensa suna raye, ya ce ka je jihadin ka na can. Ya hana shi zuwa jihadi fa dan me? Ya kula da iyayensa. Shi yasa Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda ainihin Imam Bukhari ya kawo cikin Al'adabul Mufrad, ko wucewa zai zo, ko wucewa zai zo, Abu Hurairah na manta ko Abu Hurairah ko wani daga ciki, ko shine ko wucewa zai zo ta ma'ana ga inda mahaifinsa take nan, to dalili ya sa za su tafi jihadi ko wani da'awa ko wani abu, zai wuce haka, ba gidan zai shiga ba. To daga can sai ya ɗaga murya ya kwaɗa wa mahaifinsa sallama, ya mata sallama. Bayan ta ansa sallaman ya ce, ya mahaifiyata, Allah ya tausaya miki, miki rama kamar da kika tausaya min ina ɗan ƙarami. Ita ma ta yi masa wannan addu'a. Sannan ɗakinta shine farko, nasa shine na biyu. In zai wuce ɗakinsa, in ya zo zai shigo gidan, sai ya sallama ta an saya mata wannan addu'a, ita ma ta maida mai, sannan ya wuce ɗakinsa. In zai zo ya wuce kuma haka, sai ya tsaya mata sallama ta an saya mata wannan addu'a, ta ita ma ta maida mai, sannan ya wuce. Haka yake. Kai ka taɓa yi ma iyayenka haka? Na ruwanka? Gaisuwa da sai ma matsala ne. Sai ga an kai matsayin da uba bai koya ma ɗansa su gaida mahaifiyarsu, uwar ba ta koya ma 'ya'yansu gaida mahaifinsu. Sai yaro ya taso ko a tsakanin ƙarshe, baba an ce mu kawo kaza a makaranta, sallama ma ba zai ba, balantana ma wani na kwana ko kaza, kawai an ce a kawo kaza a makaranta. To dama uwar ma haka take yi, da ta zo kawai ita ma ba maganan na kwana tsakanin ka da ita, a maganan ka manjan nan fa ya ƙare fa, magin nan ma ya ƙare, ba sauran gishiri. Kawai tsakaninka da ita ba saura ne, babu, kawai babu ne. Sakon shine babu, kuma ɗan adam ya ƙi jinin babun nan. Eh, inda zaka daga kama mutum maganan babu, to ba za ku shirya da shi ba. Eh, ka ce mai babu kaza, babu kaza, Allah ka raba mu da babu. To ba za ku taɓa shiryawa ba. Ka kalli mana idan an ce babu, ya kake ji a ranka? Allah ya sa mu dace. Amma abin da ya kai daɗi a waye gari a ce komai yana nan. To amma duk da wannan, annabi ya fifita iyaye akan jihadi don a nuna mana irin matsayin da iyaye suke da shi. Allah ya sa mu dace. Wa fi sahihaini, ya zo, duk hadisan sun inganta. Ya zo a cikin ainihin Sahihul Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, shin ba zan ba ku labari akan mafi girman zunubai ba? Mun karanta hadisin na a baya. Shin ba zan ba ku labari akan mafi girman zunubai ba? Kenan akwai alkabir, akwai akbarul kaba'ir, akwai alkaba'ir, akwai akbarul kaba'ir. Haka ne? Akwai alkaba'ir, manyan zunubai, akwai kuma akbarul kaba'ir, manya-manyan zunubai. Haka za ce da Hausa ko? Manya-manyan zunubai. Akwai manyan zunubai, akwai manya-manyan zunubai. In ka ji a Larabci an maimaita kalma ɗaya sau biyu, alamar me? Taukidi. Aka ce a tumsaha tumsaha, ma'ana kadan kadan, maimaita kalman kada kada. Ko aka ce Muhammadu Muhammadu, maimaita sunan Muhammadu ɗin alaman taukidi ne, ma'ana ƙarfafa maganan ne, ana nufin shi ɗin ne fa, ba wani ba. An gane ko? To nan da aka ce akbarul kaba'ir, manya-manya, an maimaita girman sau biyu, Da nuna maka me ma'ana shine daga shi babu wani. To ka kalli fa abin da annabi ya ce, ba zan ba ku labarin manya-manyan zunubai ba? Sai sahabbai suka ce bala, kamar da ya zo a ta ruwa, ya Rasulallah. Ya ce al-ishraku billah, hada Allah da wani, shirka babban zunubi ne. Ma'ana mafi girman zunubi daga cikin manya-manya, to wannan akwai hada Allah da wani. Wa uqul walidain, na biyu sai manzon Allah ya ce shine saba ma iyaye, shine saba, yana cikin me akbarul kaba'iri. Wannan ya daidai da me da Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kun ga a nan annabi yana maganan al-ishraku billah, haƙƙin Allah kenan. Sai ce me uqul walidaini, sai kawo haƙƙin iyaye. Nan ma aka ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, haƙƙin Allah kenan. Wa bil walidaini ihsana, aka kuma haƙƙin iyaye. Ka kalli da Allah yake gwama haƙƙinsa da haƙƙin iyaye, kalli da manzon Allah ya gwama haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye, dan ya nuna mana matsayi da iyaye ƴan uwa suke da shi. In kana da iyaye a raye, kai ɗan gata ne, kuma kai ta roƙon Allah ya maka buɗi, ya yi maka buɗin da za ka yi musu abin da za ka iya gwargwadon halinka. Ka je kana jiran wani wai sai wani ya maka addu'a kaza kaza kaza, ba laifi ba ne, amma babban addu'an yana wajensu. Su ba ma su buɗe baki su yi maka kaza ba, kawai ka yi musu abu su ji farin ciki a ransu. Wannan farin ciki shine hadisinmu na farko. Ka sanya su farin ciki kawai, ba sai sun buɗe baki sun ma magana ba, wannan kaɗai Allah zai biya ma buƙatanka, ba sai sun ce Allah ya ma kaza ba ko kaza ko kaza. Fanzur kaifa qurnal isa'ata ilaihima wa adamil bar wal ihsan bil ishrak. Yace ku kalli yanda Allah, manzon Allah ya gwama saba musu, saba ma iyaye da rashin musu biyayya da kuma kyautatawa a gare su, sai ya gwama shi da mai al-ishraku billah. Saboda babu laifin da yake da girma a wajen Allah da ya kai shirka. Da kuma Allah ya tashi gwama wani, da annabi ya tashi gwama wani laifin da yake da alaka da shirka wajen girma, sai ya kawo iyaye, saba musu. Saba musu yana kusa da me shirka wajen girma. Wafi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim aidan kuma, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulu jannata aqun, mai saba mu iyaye ba zai shiga aljanna ba, mai saba mu iyaye ba zai shiga aljanna ba. Babban magana kenan. Duk rigimar na me ba neman aljanna ba ne, to aka ce mai saba iyaye ba zai shiga aljanna ba, an gama ba. Wannan kaɗai ya isa mutum ya gane cewa lallai al'amarin. Amma ka ga Allah ya ji kan Malam Jafar da rahama, nake jin wani tafsirin sa aka yi mai tambaya, wai yaro ne ya kai mahaifiyarsa ƙara a kotu, shine zai dawo yana tambaya yanzu meye matsayin wannan yaron, to yake ba da fatawa a kai. Na ce inda ni ne alƙalin, in ka ga bai je prison ba mutuwa na yi.
Ya sai mota ne ina ji.
Eh?
Yana bin ta bashi ne, ta ɗauki motar shi ta sayar.
Ta sayar.
Eh, shine.
Shine kai ta kotu, ya kai ta ƙara. Kaji. To za mu ji wani hadisi a gaba, za mu ji da shi ma'ana da kai da wuya mallakan me, da kai da kaya kai, da kai da kaya mallakan me, aka ce na wuya ne. Za mu zo mu ji hadisi a nan gaba. Amma ya kai ta ƙara akan wannan. To wannan yaushe zai albarka? Ta ina? Ta ina zai fara? Yau iyaye nawa ne ke kwana da baƙin cikin 'ya'yansu? Iyaye nawa ne? Wani lokaci kuma iyayensu suka jawo fa. Ya kamata mu san wani abu. Da mu zo malam zai kawo mana har maganar haƙƙin yara. Kaka zo ana maganar iyaye ka ta ganin ai kai ne uba kaza kaza. A'a, ya'yan ma suna da haƙƙi. Kila rashin ba su haƙƙin su ne ya jawo kai ma ba za su iya baka haƙƙin ka ba. Tun wajen aure baka nemi musu uwa ta gari ba. Ka nemi musu uwa ta gari ba. Kuma ka zo ko ka zara musu ido ba, baka yi musu wani kyakkyawan tarbiyya ba da yaro zai san bambancin wane da wane. Hatta yanzu ni da nake wannan magana, ina ga akwai inda iya rantsuwan ce yayi na mata, yayi na mata Da wana namiji da Allah mai rasuwa, ba zan har yau ba iya cewa ga asalin sunansu ba. A ce wannan shine asalin sunansu da aka yanka rago da wannan sunan, wallahi har yau ban sani ba. Ba magana ma wai iyaye ba tukuna. Kuma na san mafi yawancin mun ka bibiya da sa mutum yayyinsa ma, musamman mata, bai san sunansu ba, sai dai irin sunan rana da ake sa musu shi ya sani, amma asalin sunansu bai sani ba. Wannan tsari da tsarin tarbiyya da tsarin abin duk shi maka yi wurgi da shi fa. A yanzu sai wai masu dan wayewa ne yanzu da dan sanin shi bature ne wanda ya waye dan zamani, sai a ce mata anti. Ni dole na antin bai da shi fa. A in uwa ce a ce mata uwa kawai, a ce mata mama. Ni abin da ne da ka ce ma mahaifiyarka mama, amma a ce wai hajiya, wai saka suke kira mahaifiyarsu hajiya. In zan ce hajiya ko Alhaji, suna nufin mahaifin ko mahaifiya. Wannan daina cin tsarin rashin tarbiyya. Ka ce mai baba ko ka ce mata mama, wannan ya fi nuna kai ba kowa ba ne a gabansu, ya fi ko nuna matsayinsu, ya fi nuna matsayinka. Alhaji, kana iya ce ma abokinka Alhaji, ko kana iya ce ma abokinka Alhaji, amma iyaye ka ce ma mahaifinka Alhaji. To amma da me haka aka tashi, aka tashi a gidan haka aka tafi. To duk wannan abin idan ba mu dawo mun tsara shi mun gyara shi ba, to muna yaudaran kan, muna ba kan wahala. Duk abin da muke tunanin cewa nan gaba za a samu canjin kaza kaza, ayyan mu ai tun an musu kaza, a'a, karatun ne ba ilimin, karatun ne ma'ana ba aiki ba tarbiyya. Shi yasa ko malamin addini ne wanda ya karatu, in bai da tarbiyya to wallahi wahalan shi ake sha. Ga karatun, in ba tarbiyya wahalan shi ake sha. Dan yanzu yana iya kawo abin da kusan ya sai ya tashi. Dama shi ba tarbiyya gare ba, kuma wanda zai zo gina, zai gina suna kan rashin tarbiyya. Da haka kafin ka ankara, kamar tsarin da muke ciki a yanzu, ire-ire na fa da ko baki ba mu iya gama tada ba fa, sai ka je ka ga wani malamin da a duniyan ilimi an amince shi malami ne, sai ka ce wai shi ne yanzu da ka zauna ka ce da ka maida mai martani akan me? Akan wai wani fata ko wani magana da ya yi. An gane ko? A'a, kowane ƙwarya da abokin burminta. Akwai matasan malamai irinka, in kaga ka isa to ka bari sun sai ku tunkare su sai ku ta yi. Amma akwai malamin da dan ko dan shekarunsa da matsayinsa a cikin al'umma ko a wani ɓangare yake, to ka bashi wannan matsayi da girman, idan ya zo da wani abu ka bari ire-irensa su maida mai, ya fi kima, fi mutunci, kuma ya fi zama amfani ga al'umma. Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemu, Allah masa rahama, ji kansa, ba dan ya mutu ba. Ayin kukuru zai ga mafi yawanci idan wani abu ya taso, idan har ya zauna ya tattauna abin, ma'ana ya raddi akan wani abu ya tattauna shi a ilimanci, har kuna kallon yadda abin yake da amfani. In ka saurara ka ji yadda ya ba da raddi da bayani akan abin da abu ne na ilimi, ba son zuciya, tsagwaron ilimi ne da hujjoji ake zubawa. Kai ka san ba an yi ne wai don wani dan ɓangare kaza ko wani ko a'a, ana magana a ilimance, addinance ga abin da yake, wanda duk rashin adalcin mutum in dai malami ne ko ɗalibin ilimi ba zai ce an karkace, an kauce, an yi son zuciya ba. Ya san asalin ilimin madaransa shi ake ba da, kuma shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. To haka yan uwa ake bin da irin wannan, duk rashin waɗannan abubuwan shi ya jawo. A wallahi akwai wata ƙungiya ta fito a jihar Kaduna, ina ga Allah ya taimaka an magance ta, amma in ba da haka ba, ba Boko Haram ba ce, amma tana da alaka da Boko, tana kusa da Boko Haram din. Saboda za ga yaro ne matashi fa ɗan shekara 20, 25, 30, ya bi malamai zaure ya yi karatu, ya da kuma ya ce duk malaman kafirai ne. Za ga sun kafirta su Malam Jafar, sun kafirta su waye, manya-manyan malamai fa da nan raye da waɗanda ma suka rasu sun kafirta, ce ba su ma 'yan bida'a ne. Wai su Malam Jafar 'yan bida'a ne, su Dr. Mansur Sokoto su ma 'yan bida'a ne, su waye waye 'yan bida'a. To idan waɗanda suka zama 'yan bida'a, to su waye kuma ahlus sunna ɗin? Ban gane ba, ban sani ba. Idan har ka ɗauki wani malami ka kai shi matsayin da ba nashi ba, ka kai shi matsayin annabi ko manzo, to shin da aka yi irin wannan fatawan a kansa. Amma idan ka bar shi a matsayin mutum, dan an ce wani ahalus sunna ne wal jama'a, shi ke nuna cewa wannan nan babu ran da zai abin da ya ce mai bid'a. A'a, abin da ake kallo mafi, ko da yana bid'a, mafi yawan ayyukansa Akan sunna ne. Ba za a rasa kuskure kuma ya wani abun da shi ma in ya gano bid'a ne za ga ya rabu da shi. Dole ne wannan dan adam baka raba shi da wannan. To amma a wannan din ma sai a zo a kafa. Wai kuma wannan shine abin raddi, shine saboda mai wani in ba raddin yayi ba fa ba zai taba zama malami ba, dan ba san shi ba, kuma ba za a taba sanin shi ba. Amma yanzu me zai sa san shi? Lokacin social media ne, shine mai dama da wani babban malami raddi. To sa ga ato waya kuma wannan waya wannan, to lalacen kuma a ce malamin shi ma tanka mai, shikenan lalacewan ta kai. Shi kuma dama abin da yake nema ya samu. Allah sauwaƙe. To duk wannan ƙarƙashin rashin tarbiyya. Ka kalle ka je makarantar zaure, malaman zauren nan da muka raina, zaman karatu sai an koya maka a gaban malami. Akwai irin zaman da baka saka yi ba, malamin ka ne kadai zai wannan zaman. In ya aje buzun nan haka ya ainihin zaman harɗe, shi kadai zai wannan zaman a majalisin nan, ba wanda ya sai wannan zaman. Daga ku har senior ɗalibai, asalin senior wanda shine yake buɗe littafi ya karanta, wani ina ka tsaya ka faɗa, ya buɗe shafin kai karanta, malamin na fasara, wanda karatunka ne, dan ba kowa ke jan bakin ba. To kowannen tsarin daga zaman da za ka yi, da riƙe littafin da za ka yi, da yanayin ladabin sun koyar da kai na kallon rubutun littafin, kai ka san da irin wannan ladabin ya sa ga malamanmu suka samu tarbiyya a wannan lokacin. Amma mu da muka zo yan zamani, muka zo yan hayi, yan a zauna a kujera a kalli allo, tun da muka samu wannan sai albarkan ilimin ya wuce. Ga tsagwaron karatun amma ba albarka. Yasa duk mutumin da bai alaka da wancan zaurukan da aka ganin ga su ga irinsu ba daga baya, to wallahi tallahi ba inda zai je a harkan karatun, kuma tarbiyya ya riga ya bar shi. Kallon ta ta'alimin muta'allim mana, ba ga maganganun abubuwan da ya kawo ba. A'a, ba ma maganan wai malamin ka ba, dan malamin ka gan ka miƙe tsaye. Akwai abubuwan da muka san cewa da ya faɗa a ciki wanda ya sa a ka'idan sunna, amma dai tsagwaron karanta adabu duniya wa din, shi ma ka ga ladduba da ake a harkar neman ilimi. Duk wa'annan abubuwa 'yan uwa shine kawai zaman lafiya da zai ba mu dama mu dawo da martabinmu. Idan muka zama akan wannan tsarin, to yanzu mun kai matsayin da za mu ce in an ce a yi dama za a yi dama, aka ce a yi hagu za a yi hagu. Amma yau mun kai matsayin da a unguwa ba wanda zai fito ya ce wa matasan unguwan nan za a yi kuma su bi shi, babu wannan mutumin, kuma iyayensu ne a unguwan. To in aka ce an rasa wannan, to lallai ana fuskantar barazana da ainihin gobara wanda tashinta ba ƙaramin matsala ba ne. Allah sauwaƙe. Mala ya ce wala mannanun, ko kuma mai annamimanci, ya ba zai shiga aljanna ba. Mai annamimanci, an san annamimanci ko? To me bambancin annamimanci da gulma? Me gulma, me annamimanci, me kuma giba?
Akwai bambanci.
Me giba, me annamimanci?
Ni ba cin naman mutum a baka faɗi maganar shi a baya ba da
Annamimanci fa?
Yaɗa magana abin da ya faɗa a nan ka je can ka je can ka yaɗa.
Yawa, to shine giba, kai ta faɗan, ko da fa mutum yayi abin da kake faɗa ɗin yayi, amma ka san wanda kake magana a kansa da zai samu labarin kana faɗa ma mutane kaza a kansa, duk da yayi abin ba zai ji daɗi ba, to shine giba. In ko bai yi ba,
Zikiruka akaka mimma.
ya karahu, to idan ko aka waye gari abin ma bai yi ba, to wannan kuma kage kai mai kage, kai mai buhutan. Da aka hukunci me za a maka? Za a ladabtar da kai, a hukuntar da kai a matsayin mai kage. Shi ko ana maimanci shine mai yawo da ya ɗauko maganan wane ya kai. Ka san wannan da ana ganin mata, to yanzu maza su ne a gaba. Wani shi ya samu labarin yanzu ya je wajen wannan kaza, ya tsungula wannan shi ma kai ma wane tsungula, haka za ta yada maganganun ana kaza, a ta maimaitawa, a ta maimaitawa, a ta maimaitawa, an samu abin yi kenan. Me riba? Yana daga cikin abin da ke jawo azaban kabari, annamimanci. Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba.
Malam, to kamar shugaban ƙasa haka fa da ake maganganun shi. Ya shiga ciki?
Shugaban ƙasa yana da haƙƙi, al'umma kuma suna da haƙƙi. Ya saba ma wani wanda ba shi ba. Shugaban ƙasa akwai abin da za ka faɗa wanda in ba haka yake ba, ba ka da tabbaci a kai, to a gobe kiyama za a yi muku shari'a. Amma idan abin da kake faɗa a kansa tabbaci ne, to wannan kuma shi ne za a tuhuma.
Saboda me? Saboda shi shugaba tsarin shi ya sa'a ma wanda ba shugaba ba. Misali, kamar mutum ne ya mummunan abu sai ya mutu, sai ake faɗan mummunan abin. Eh, in so samu ne kada a faɗa, amma dole a faɗa tun yayi. An gane ko? Ba za ka hana mutane faɗa ba tun yayi. Me yasa? Wata ran aka zo wucewa da gawa, ana cika, kaga wani ban Allah ka mutumin ƙwarai kaza kaza, sai annabi ya ce wajabat. Ko ba ka ba ne? Ya ma sahabbai magana, aka zo wucewa da wata gawan kuma ce kai, a wannan gara da ya mutu ma, kai wannan kaza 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 kaza, ma'ana na ta kukushewa faɗin munanan abubuwa kan wannan da ya mutu. Annabi ya ce wajabat. Kaga duk kalma ɗaya faɗa. Yasa ba suka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, ah, kaza ya faru ka ce kaza, kaza ya faru ka ƙara cewa kaza, abu ɗaya kuma ga maganganun a kansu daban-daban. Ya ce eh, abin da yake nufi kowanne abin da aka faɗa a kansa ya tabbata, ma'ana da shi za a mai hukunci. Kaga annabi bai ce to ku ba ku san cewa in mutum ya mutu ba a faɗan munanan abubuwan da ya yi ba. Annabi bai gaya musu haka ba. Ko ya gaya musu? Wa ce ka yi? In ba ka so a faɗa, wa ce ka yi? Dole ne kai mummunan aikin ka mutu, dole a dinga faɗan cewa musamman kai jagora na ce ka yi, kuma in ka ɗin za maka wannan maganar da ake faɗa da shi za a maka hukunci. An gane ko? Sannan shugaba daga cikin taimakon da zai ma waɗanda yake jagoranta yake shugabanta, duk wani hanya da zai jefa su a cikin halaka to kada ya sa su. Duk abin da ya san zai jefa su a halaka to ya magance musu. Hanya na farko ko shine me? Akwai abubuwan da bai kamata a ɓoye wa waɗanda ake jagoranta ba, a gaya musu su a fili su fahimci ga inda aka dosa. Wannan shi zai ba da daman a fahimci me ake ciki, da aka maganganun da za a yi akan abin sai ya ragu. Akwai magana da kuma duk yadda za a je a dawo ba zai taɓa yiwuwa ba ne shugaba ya buɗe baki ya faɗe shi, ko da mutane suna son a faɗa ba zai yiwu ba, saboda an duba an hango an hanga an gano idan shugaba a ƙasa ya faɗa wannan maganan to ya gama kashe ƙasan, ƙasan mutuwa za ta yi. To da duk gumu irin wannan ba a faɗa, kuma bai dace dama shugaba ya faɗa ba. A ta guma a ta gumin har Allah ya kawo mafita a magance abin ba a san ma ana ciki ba. To ire-iren waɗannan abubuwan duk akwai tsare-tsaren su a addini, amma idan shugaba bai yi wannan ba dole a faɗa. Allah sa mu dace. Na'am. Yace wala mudmil kamr, da kuma mai tuntuɗan giya, wanda ko mota albarka, ka san mota kana so to ya samu ta giya ko shi kawai cikin giya ake ko da wani lokaci cikin maye. In aka yi maganan giya fa da na kallon burkutu ko na kwalba ko kaza, a'a, duk abin da zai sa hankalinka ya kau sunan shi giya. Kullu ma kamar akal, duk abin da zai kawar da hankali me sunan shi giya, ana mai hukuncin giya ne. To shi ma annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Allah sa mu dace. Na'am. To kun ga wannan hadisi abin da muhalli shahid shine la da kullu jannata aqun, ma'ana mai samun iyaye ba zai shiga aljanna ba. Aka hada sa'a mu iyaye da waɗannan laifuffuka guda biyu wanda suka masu muni, su ma masu muni. Abinda muka tsaya kai na maganar mai tuntuɗan giya, ana nufin wanda ya mutu yana sha, amma mutumin da yake shan giya daga baya tuba, magana ya ƙare. Amma wanda ya mutu yana shan giya, ya zama bai da wani aiki sai shan giya, kuma ya mutu a wannan halin, to shi ma menene ma'ana ba zai shiga aljanna ba. To wa'annan kalmomi, wa'annan laifuka, musamman abin da ya shafi ire-iren wa'annan kaman ainihin saba ma iyaye, maganan ainihin annamimanci, maganan tuntuɗan giya, malamai sun tattauna akan ire-iren irin wannan hadisai cewa to ai abin da suka yi ba shirka ba ne, ko kuma shirka ne Allah ya ce ba zai gafarta mu wanda ya mutu yana yi ba. Giya a shirka ne wanda Allah ya ce ba zai gafarta mu wanda ya mutu yana yi ba. Amma waɗannan laifuffukan da ba su kai shirka ba matsayi, to su ba a faɗa haka a kansu ba. Suka ce to wannan kaman tsaurarawa ne da tsawatarwa. An gane ko? Ma'ana ana nufin ba zai shiga aljanna ba, ai ma'ana a farko ba zai shiga aljanna ba sai an azabtar da shi sakamakon mai wannan laifi, amma daga baya za a shiga da shi. Ma'ana ba zai shiga ba ne har abada.
Shi wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, shi wannan zai shiga wuta ne har abadan abadada. Amma waɗannan laifukan da ake gaya mana za su shiga, ba zai shiga aljanna ba wanda ya kaza ya kaza ya kaza, irin wannan laifuffuka ana nufin na wani ɗan lokaci, sai an ma mutum azaba gwargwadon laifin da ya yi. Daga baya kuma Allah zai tsame su daga wuta ya kai su aljanna, dan abin da suka yi ba shirka ba ne. Da haka ba za su dawwama a wuta ba, amma sai an musu azaba na laifin da suka yi. An gane ko? Wannan shine abin da malamai suka ce. Allah ya sa mu dace. Da mu tsaya a nan, za mu ainihin tashi a hadisi na gaba, da fatan za a sa alama da kyau. Mana godiya musamman ga jama'an masallacin nan da kwamiti ɗin masallaci da al'umma gaba ɗaya akan maganar samina da aka fara gabatarwa yau, wanda gobe za a ainihin ƙarasa gabatarwa. Kusan masallaci da kwamiti nan da al'umma su suka ba da gudu, sun ba da gudunmuwa wajen ainihin ganin cewa saminan ya tabbata. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Da ɗaiɗaikun jama'a ɗaya bayan ɗaya waɗanda suka sayi fom ɗin, wani ba zai samu zuwa ba ya sayi fom ɗin ya ce a samu waɗanda suke da sha'awan zuwa a ainihin basu. Wannan ba ƙaramin taimako ba ne. Yan uwa, wannan fom ɗin da muke gani, abin da ya sa ka ɗan sa kuɗi aka yi kaza, saboda ba zai yiwu a yi abin babu kuɗi ba. Wannan abin malamin da aka gaito ba zai zo haka kawai kawai makalle shi kuma ya ƙara koma ba, zai yiwu ba. Abubuwan da kuka ga an ɗan yi ɗin nan dole abu ne na kuɗi, kuma kowa ya san yadda abubuwa suka yi ta'azzara. Da za mu yi lissafi tsakanin ɗan fara wannan abin shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, idan za a faɗa ma mutum abin da aka kashe a ɗan wannan abin da ake gani ba komai ba, wala sai ka yi mamaki. Amma ba za a yi mamaki mutum kowa san me ake ciki. To kaga abin sai ga ko mutane nawa ne, sai ga to fom ɗin nan ɗan agazawa yayi, in ba dan wa'insu bayan Allah sun taimaka da nasu taimakon ba, to da sai ga abin yana nema ya gagara. Allah sa mu dace, Allah taimaka, Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah kuma ya sanya a mizanin kowa, Allah sa ya ainihin ninninka arzikin waɗanda suka yi wannan ƙoƙari, Allah saka mu kowa. Wa alaikum salam.
Cikin karatun ka yi magana ban gane sosai ba, ka ce mijin ne zai kira matan shi mama, ko yaran nasu za su mama? Ban gane ba.
A yaran ne, yaran ina nufin ya kamata yaran mutum da 'ya'yanka su dinga kiranka da suna baba, amma a ce wai daddy, ko wani suna makamancin wannan, ko alhaji. Male, to kaji male, mamsi in uwa ce, ko a ce momi, ko ka a'a a ce mata mama. Ina da maman a turanci, sai in ba wannan kalmomin ba, sai ba koya musu ba. To yaron da yake da ya bai da wani yaren da ya wuce wannan, to haka shi sai mai uzuri. Amma kai dan Bahaushe da kake da Hausa, dan Bahaushe da yake da Hausa ya ce mama da baban nan shi yafi, shi yafi. Watan akwai tasiri, an gane kalmomin akwai tasirin. Shine kalmar mama da baba a wajen Bahaushe wanda yake daga arewa ya fito, Bahaushe, ya fi tasiri a gare shi fiye da ainihin wanda zai amfani da wani kalma da aro ta yayi. An gane? In kalmar da ya aro ta, yana ganin kalman a matsayin yayi ne. Lokacin da yake cewa momi din, wannan shi'uri da wanda ya ce mama yake ji, shi bai ji. An gane? Wanda zai ce baba, wannan shi'uri wanda ya ce daddy ba zai ji wannan shi'urin ba, don kalma ce mai ta wayewa ta zamani a wajensa. Bai ɗauka a ce a ai ma'anansa kaza, kamar da aka cewa da kaza da yaren da ya fi sani ya tashi a cikinta. Allah sa an hangi abin da nake hangowa. Allah ya taimake mu.
Wasu mazajen suna cewa matansu mama. Ita ma matar ta miji shi baba.
Cakwakiya kenan wannan shine. To duk kuskure ne wannan, kuskure ne, kuskure ne. Daɗin zama ne ko daɗin zama ne ya kawo ka. Na'am.
Abba da ummi fa?
Yawwa, to goma yaro a ce abba ko ummi, inda ce wannan larabci ne. Abba ko ummi, shi ma kalman abba ko ummi ya ɗan fi dama dama da kalman turanci. Sannan kuma duk kalman Hausa ya fi su. Duk kalman Hausa a waje Bahaushe nake magana, ka zama na magana kan Bahaushe.
Kalman ummi da abba, kalman uwa, mama da baba a wajen Bahaushe duk ya fi su muhimmanci. Wannan shine fahimta ta, don ya fi tasiri ga 'ya'yan Bahaushe da yake jin Hausa da waɗannan kalmomin in yi amfani da su. Ba ina cewa faɗa kalmomin haramun ne ko laifi ne fa, Allah sa a fahimce ni. Yawa, saboda duk abu ɗaya ne, kamar da Malam Awala ya magana, duk abu ɗaya ne kawai, illa wannan yare ummi ɗin ba ita ce maman ba, abba ba shine baba ba, ai abba ma da baban ai da kalmar abba ne.
Wani lokaci ma kanin mahaifi babba ana ce mishi, kuma yana tasiri, ana ganin girman shi.
Shine Aka ce mai baffa ɗin, yawwa.
aka ce mishi babba.
To da aka, amma in ka ɗauko wani kalma ka ce mai anku, anku ɗin nan, anku ɗin nan, kaga kalma na girmama, amma tasirinsa bai kai da ce mai baffa ɗin ba, bai kai ba. Allah ya sa mu dace, Allah taimake mu.